Soyayya gare ki na da hajata, na ruɗe da ganin saitin fuskarta, kyakkyawa kama da launin motata. Kin kama min zuciya, kin tsargata, wani sahin da ke jiki kika lalata. Ko a ina ne akan ki ni zan fafata, babu gudu ba da baya mu dokata. Soyayya a zuciya kika shuka ta, ta yi girma a gare ni ta wuce gurbinta. Ba sauƙi a zuciya ta tsargata, zance ne na so da ƙauna na rubuta. ‘Yan mata, a gare ki zan so ki karanta, soyayyarki a gare ni ta yi tasirinta. To ke ma ina buƙatar amsata, ki nazari a zuciya kan maganata. Na yi zane saboda ƙwarin hujjata, a gare ki zan so ki gane kalmata. Ba wata ‘ya da za ta zo wai na kula ta, ‘yar gata a gare ni ɗan kwamfuta ta. Na yi godiya, na alwala, na yi sallata, babu zama na tashi na roƙi buƙatata. Gun sarkin da shi kaɗai muka wa bauta, yayi jinsi ba adadi fa mabambanta. Mutane da aljanu a fahimtata, akwai sauran dabbobi da ya alkinta. Ya Allah, ka ƙara buɗe basirata, a ko'ina ake fahimtar waƙata. Na soki a zuciya babu mugunta, littafin da ke cikin rai na karanta. Na zauce kawai ki zamto min mata, soyayyar mu na gano babu irinta. Kar ki bari a zo gare ki a lalata, daman ni a rayuwa ke na rubuta. Har kullum a zuciyata ki ga kwanta, na san ki masoyiya baki da keta. Kuma sannan kina da sanya da zumunta. Na gode da lafazin so ki nazarta. Soyayya a zuciyata ki rubuta, ba adadi tana ta karko a zukata. Rayuwa ce da ni da ke in na tunata, mun yi fice a duniyar so ga magauta. Mun zarce a ko'ina, kar da ki manta, in baki a tare da ni za na yi wauta. Ko mutuwa ko na rayu kawai a.